Da ita. Nana Fadima an haife ta tun kafin Annabi ya hijira, Allah ya ƙara mata yadda. An haife ta kafin a yi hijira ne. Da aka zo aurenta, aurenta akwai tsada. Sayyidina Abubakar ya so Fadima, Sayyidina Umar ya so Fadima, Sayyidina Usman ya so Fadima. Annabi ya ce, "Kai haƙuri, ba za ka auri Fadima, Fadima ta fi ƙarfinka." Sai Sayyidina Usman ya zo, Annabi ya ce, "Ba naka ba ne. Kai, Fadima ma ba naka ba ne." Fadima mai rabon Fadima na nan. Sai Sayyidina Aliyu ya shigo, sai manzon Allah ya ce, "Aliyu, zan baka Fadima, kai Allah ya ce in baka, amma ba zan baka ba sai ka kawo sadaki." Ka je da aka yi kenan, ka ji matsayin Aliyu a gurin Annabi ba. Annabi ya goyi Sayyidina, domin Annabi a shekaru na zahiri ya girmi Sayyidina Aliyu da shekara 33 a shekaru na zahiri ba, ba shekaru don Annabi a shekarun baɗini Annabi da shekaru ya fi ƙarfin shekaru Sayyidina Aliyu. Shi manzon Allah, Allah ya halicci hasken shi a shekaru irin na duniya, sai da hasken Annabi ya zauna shekara 2000 sannan Allah ya halicci duniya. To me za ka gaya ma Annabi a shekaru? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Aliyu, zan baka Fatima ka aure ta, amma sai ka kawo sadaki." Aliyu kuma bai da komi. Aliyu ya tashi, ina zai je ya nemi sadaki? Sai je gonan wani Bayahude ya karɓi ƙwadago na aikatau, ya aiki, hannun shi nan ya fashe, ya yi bororo, ya kanta, ya fashe. Sai Ali aka biya Aliyu kuɗi, sai zo ya zauna kamar a nan haka, sai samu wani dakali, sai zauna yana ƙirga kuɗin, yana ƙirga kuɗin, sai yana ce, "Ah, yanzu Annabi zai ban Fatima, wai zai ce sai na biya sadaki, kamar ni, kamar ni sai na biya sadaki?" Annabi ya ce, "Sai ka biya, ba zan baka ba." Ashe Fatima gwal ne, ba wanda ake kyautanta ne haka kawai ba. Sai Aliyu ya zo ya zauna yana ƙirga kuɗin shi, sai ga Sayyidina Usman, Allah ya ƙara masa yarda. Usman ya ga Aliyu na ƙirga kuɗi, sai ce, "Aliyu, ina ka fito?" Sai ce, "Na fito gonan Bayahudin nan ne." Ya ce, "Me ka gonan, me ka je yi?" Sai ce, "Na je neman kuɗin ƙwadago ne. Annabi ne ya ce zai ban Fatima, amma ba zai bani ba sai na kawo sadaki, kuma sadakin da gumin hannuna yake son kawo." Sai Sayyidina Usman ya zauna yana kuka, sai ya ce mashi, "Aliyu, kai kenan ma Annabi ya ce ba zai baka ba sai ka kawo sadaki?" Sai ce, "Oh Allah, ni Usman gani a cewar Aliyu yana wahala sai ya kawo sadaki." Sai ya ce mashi, "Nawa ne sadakin?" Sai ce, "Kaza ne." Usman ya ce, "Zo mu je." Suka je gida, ya ɗauki sadakin ya bashi. Sai ya ce, "Me kake so ka yi?" Ya ce, "Kaza da kaza." Ya bashi kuɗi, ya ce, "Ga rigan bikin, duk abin da za a ci a bikin kuma na ɗauke maka." Ya biya mashi. Ba sai Sayyidina Ali ya kawo sadakin wajen manzon Allah, yana ijiyewa sai manzon Allah ya dariya. Ya ce, na san ba wanda zai wannan sai Usman. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam a bayan shi aka gani, da yake shi Annabi basirun bi sirril gaibi qabla qiyamihi ne. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam baya ganin gaibu. Shi shine gaibun, daga cikin shi aka cire gaibu. Shi yasa Annabi da gaibu ne yake ganin gaibu. Kafin gaibu ta zo, Annabi ya ga gaibu sallallahu alaihi wasallam. Shi ba wai ya san gaibu ba ne, yara malakutal arsh wa bi batin, yana Madina yana ganin al'arashi, abin da ke faruwa al'arashi yana kallo. Wata rana yana zaune sai ce masahabai, "Kai, amma sama, ina ganin sama tana ƙiƙi." Sai me ya faru? Sai ce ta cika da mala'iku, sama tana yi kamar za ta tsage, ta cika da mala'iku, ga shi nan ta cika maƙil. Annabi yana al'ada shi ne kawai yake faɗin wannan. Ka gani, shi sallallahu alaihi wasallam ba wai gaibu ne, ba wai gaibu ne za ka zo ya ganta, shi ne yake nuna gaibu. Shi ana zaune da shi kawai sai Annabi ya ce, "Yanzu dan aljanna zai zo." Kawai ana zaune ce, "Yanzu dan aljanna zai." Wani mutum yana zaune gaban Annabi kamar yadda wannan malami yake zaune a gabana. Sai Annabi ya ce, "Yanzu dan aljanna zai shigo mana." Ana nan kowa na kallo ne ga ana zaton ko za a ga wani sarki ne, wani ƙato ne ya sa riga riga, ya sa rawani. Ana ta kallo, ana zo ana jira, sai aka wani mutum ya fito. Yana fitowa, Annabi bai ce dai gashi ba.